Tsarin albashi mai kyau ga ma'aikata na ci gaba da zama ƙarfin ƙafa ga wasu ƙasashen duniya, yayin da wasu ƙasashen ke gaba-gaba wajen inganta walwala da jin daɗin ma'aikatansu. A cewar rahoton kafar Rippling na shekara 2025, wadda ke yin ƙididdiga kan harkokin ma'aikata na duniya, ƙasar Luxembourg ita ce a gaba da ma'aikaci ke samun albashi mafi ƙanƙanta na kusan dala 3,568 a kowane wata. Burtaniya ce ta biyu da albashin dala 16.8 a kowace sa'a. Ta uku kuma ita ce ƙasar Netherlands, Australia ta huɗu, sai Ireland ta biyar, waɗanda ke cikin jerin ƙasashen da ke biyan tsakanin dala 15 zuwa 16 a kowace sa'a ɗaya ga ma'aikata. Haka kuma Belgium ta kasance ta shida, New Zealand ta bakwai, sai Canada da ta zo ta takwas a jerin ƙasashen da ke biyan ma'aikata albashi mai gwaɓi. Jamus ce ta tara da ke biyan dala 14.44 a kowace sa'a. A ƙarshe Faransa ce ta 10 da ke biyan dala 2,030 a kowane wata. Masu biyan lamura na ganin cewa waɗannan matakan suna taimakawa ma'aikata su samu walwala, rage talauci a ƙasa, duk da cewa akwai tsadar rayuwa a waɗannan ƙasashen. Kwatankwacin dala nawa ne ake biyan ma'aikata a ƙasar ku a ƙarshen wata ko kuma duk sa'a ɗaya? Ku bayyana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa.